Danna subscribing sannan ka danna alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka dinga samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora.
To fa, babbar magana, Ali Nuhu ba mai gidana ba ne, cewar Ramadan Booth. Masu sauraron mu, barkanmu da wannan lokaci, sannan mu da sake kasancewa da mu a cikin wannan tasha tamu mai albarka. A yau muna ɗauke da wani rahoto wanda jin labarin da ya fito daga bakin jarumi Ramadan Booth ya yi matuƙar ɗaurewa mutane kai. Batun da jarumin ya zo da shi shine da ya ce Ali Nuhu a san ba mai gidanta ba ne, a wata hira da aka yi da shi. Inda ya bayyana cewa Ali Nuhu ba mai gidansa ba ne, abokin kasuwancinsa ne, inda ya faɗo wani daban da ba Ali Nuhun ba, lamarin da ya ɗaure mutane kai. Kai da jin wannan furucin na jarumi Ramadan Booth, ka san akwai rina a kaba da akwai wata ƙullalliya tsakaninsu. Sun yi rigima ne, shi yasa ya fito yake faɗin hakan. Amma kowa ya san Ramadan Booth ya san sa ne a ta dalilin Ali Nuhu, kuma ya san sa ne a fina-finan da Ali Nuhu ya sasa. Amma ya aka ya zo da wannan batun? Kai da jin wannan furucin nasa, ka san akwai rina a kaba da akwai wata ƙullalliya tsakaninsu, sun yi rigima ne, shi yasa yake faɗar hakan. Amma kowa ya san Ramadan Booth da Ali Nuhu ya san sa, kuma ya sa shi a fina-finai da dama nasa manya. Dalilin hakan ya sa Allah ya taimaki Ramadan Booth ɗin ya yi suna. Amma yau ga furucin da yake akan Ali Nuhu, inda ya bayyana cewa shi ba mai gidansa ba ne. Kawai amfani ake da ƙuruciyarsa da lokacinsa domin cimma wasu muradai nasa. Ya dai magantu cikin hirar da aka yi da shi, ga kaɗan daga cikin hirar da muka zaƙulo muku, wacce yake maganar cewa:
Wane ne mai gidanka?
Mai gidana? Imrana S.I. Ashir.
Imrana S.A. Ashir.
Imrana S.I. Ashir.
To, da yawa ana ganin ka da Ali Nuhu. Wasu fina-finan naka sa alaƙa su a duk da kai a ciki. Kuma tun kusan za a iya cewa masu kallo ma da sauran masu bibiyar ka a cikin wannan masana'anta ana yawan ganin ka tare da Ali Nuhu da sauran fina-finansa. Shi kuma Imranan kusan za a iya cewa a baya-baya ma ka san shi. To amma me yasa ka ce Imranan?
A Ali Nuhu ne na sani a baya-baya. Ka gane, ka gyara magana ka, Ali Nuhu na sani a baya.
Eh, Ali Nuhu aka sani a baya.
Yawwa, saboda Imrana shi ya saka na fim. Imrana shi ne mai gidana, shi kuma Ali Nuhu ai business partner na ne kawai.
A duk irin abubuwan da ya ma a ce kai tsaye.
Kamar yayi abubuwan da ya yi.
Misali ai gashi wannan fina-finai da yake sa ka da
A to ai shi sa ce maka business partner ne, ɗauko ne ya saka na cikin fim ɗin. Akwai wani abu ne sama da haka?
To wasu suna ganin ma wai kamar akwai wani ɗan takun tsaka tsakaninka da shi. Ya shin ya abin yake?
A'a. Murawan takun saka. Yadda dai kawai suka fahimta shi ne. Amma ni ba san wani abu ba. Kawai na ce maka business partner na ne shi.
To ai da yawa ana ganin fina-finan ka da fina-finan dai za a ga fim ɗin Ali Nuhu sai an ganka a ciki. Amma a baya bayan nan ba a
To ni fim nawa ne nawa shi kuma da shi a ciki? In haka ne. Ai shi sai sun ce maka shi business partner ne kawai, dai muna yin business ne da shi. Ka gane, idan kuna business da mutum za a dinga ganin ku 24/7 da shi.
To amma ya magana kuma maganar da mutane suke gani kamar akwai wani takun saƙa, shin akwai ko kuma a'a kawai kai tsakaninka da shi ba wani abu?
A takun saka ni ban sani ba, ni kawai abin da ke gabana shi ke gabana, ban san ma ana tuwon takun saka ba wallahi tallahi. Kai karan kanka in ka zo ka taimaki wani bawa a rayuwar shi ya zo ya maka butulci, ba za ka ji daɗi ba. In fa ya taimake ka nan fa kenan fa. In kuma amfani ne da kai wannan daban. Ka san akwai abin da ba a bambancewa. Akwai abin da ake amfani da kai domin ya cimma wata nasararsa. Kai da ake amfani da kai din ka fa sani ba. Kaga wannan ba taimako ba ne. Idan ka ware ba za a ce butulci ba ne. Ka gane ne. Kuma ka gane ko kuma ka wayar da shi ne akan abin da ka gani ya dai ci nashi zamanin da kawai bashi a hakan, amma ba a kiran wannan butulci. Amma idan ka ce butulci, mutumin da ya inganta maka rayuwa, ya sponsor ɗin ka, ya inganta maka duk wata rayuwa, wanda duk wani fault in aka faɗo aka faɗa ba za a ce ba wani abu ba ne, ba wai shi ba ne bai maka wannan abun ba, shi ne ya maka. To wannan kamar butulci kai ma ka san baka daidai ba. Amma idan bai tsina maka rayuwarka da abu komai ba, sai dai amfani da yanayin kuruciyarka, to wannan me butulci a nan gurin? Dama ba wani abu ba ne wannan mai kawai ka gane ne, da ka gane sai ka je ka ci gaba da focus din life ɗinka daidai da yadda zaka iya. Ka gane bambancin butulci da kuma amfani da kai? Shi ne bambancin.
Wane ne mai gidanka?
Mai gidana? Imrana S.I. Ashir.
Imrana S.A. Ashir.
Imrana S.I. Ashir.
To da yawa ana ganin ka da Ali Nuhu.
Wasu fina-finan naka sa alaƙa su waye duk da kai a ciki. Kuma tun kusan za a iya cewa masu kallo ma da sauran masu bibiyar ka a cikin wannan masana'anta ana yawan ganin ka tare da Ali Nuhu da sauran fina-finansa. Shi kuma Imranan kusan za a iya cewa a baya-baya ma ka san shi. To amma me yasa ka ce Imranan?
A Ali Nuhu ne na sani a baya baya. Ka gane, ka gyara magana ka, Ali Nuhu na sani a baya.
Eh, Ali Nuhu aka sani a baya.
Yawwa, saboda Imrana shi ya saka na fim. Imrana shi ne mai gidana, shi kuma Ali Nuhu ai business partner na ne kawai.
A duk irin abubuwan da ya ma a ce kai tsaye.
Kamar yayi abubuwan da ya yi?
Misali, ai gashi wannan fina-finai da yake sa ka da
A to ai shi sa ce maka business partner ne, ɗauko ne ya saka na cikin fim ɗin. Akwai wani abu ne sama da haka?
To wasu suna ganin ma wai kamar akwai wani ɗan takun tsaka tsakaninka da shi. Ya shin ya abin yake?
A'a. Murawan takun saka. Yadda dai kawai suka fahimta shi ne. Amma ni ba san wani abu ba. Kawai na ce maka business partner na ne shi.
To ai da yawa ana ganin fina-finan ka da fina-finan dai za a ga fim ɗin Ali Nuhu sai an ganka a ciki. Amma a baya bayan nan ba a
To ni fim nawa ne nawa shi kuma da shi a ciki? In haka ne. Ai shi sai sun ce maka shi business partner ne kawai dai, muna yin business ne da shi. Ka gane, idan kuna business da mutum za a dinga ganin ku 24/7 da shi.
To amma ya magana kuma maganar da mutane suke gani kamar akwai wani takun saƙa, shin akwai ko kuma a'a kawai kai tsakaninka da shi ba wani abu?
A takun saka ni ban sani ba, ni kawai abin da ke gabana shi ke gabana, ban san man ana tuwon takun saka ba wallahi tallahi. Kai karan kanka in ka zo ka taimaki wani bawa a rayuwar shi ya zo ya maka butulci, ba za ka ji daɗi ba. In fa ya taimake ka nan fa kenan fa. In kuma amfani ne da kai wannan daban. Ka san akwai abin da ba a bambancewa. Akwai abin da ake amfani da kai domin ya cimma wata nasararsa. Kai da ake amfani da kai din ka fa sani ba. Kaga wannan ba taimako ba ne. Idan ka ware ba za a ce butulci ba ne. Ka gane ne. Kuma ka gane ko kuma ka wayar da shi ne akan abin da ka gani ya dai shi nashi zamanin da kawai bashi a hakan, amma ba a kiran wannan butulci. Amma idan ka ce butulci, mutumin da ya inganta maka rayuwa, ya sponsor ɗinka, ya inganta maka duk wata rayuwa, wanda duk wani fault in aka faɗo aka faɗa ba za a ce ba wani abu ba ne, ba wai shi ba ne mai maka wannan abun ba, shi ne ya maka. To wannan kamar butulci kai ma ka san baka daidai ba. Amma idan bai tsina maka rayuwarka da abu komai ba, sai dai amfani da yanayin kuruciyarka, to wannan me ya butulci a nan gurin? Dama ba wani abu ba ne wannan mai kawai ka gane ne, da ka gane sai ka je ka ci gaba da focus din life ɗinka daidai da yadda zaka iya. Ka gane bambancin butulci da kuma amfani da kai? Shine bambancin.
To wannan kenan. Kun dai ji rahoton namu da muke ɗauke da shi. Tabbas akwai bayani yana nan gaba kuma za mu kawo muku. Amma me kuka fahimta game da wannan furucin nasa na Ramadan Booth ɗin? Ku bayyana mana a comment section. Ku ci gaba dai da bibiyar mu a cikin wannan tasha tamu mai albarka. Kar ku manta da idan wannan shine karan ku na farko a shigowa wannan channel ɗin tamu mai albarka, kar ku manta da ku danna mana subscribing, sannan ku danna alamar ƙararrawa, wanda zarar mun ɗora muku bidiyo zai zo gare ku, sannan ku yi mana liking da sharing. Liking ɗinku shine zai dinga tabbatar mana da duk abin da muka ɗora muku yana matuƙar gamsar da ku. Mun gode da sauraron mu da kuka yi.